A yanzu haka dai ma iya cewa bayanai na ci gaba da fitowa kan irin dalilai da kuma yadda ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ilawa suka ba samu bayanan sirri wanda har ta kai ga sun kashe Ayatullahi Khamenein a jiya kenan. A yanzu haka dai dukkan kafafen yaɗa labarai tare da gwamnatin ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da rasuwar Ayatullahi Khamenein tare da wata wasiya da ya bari kan waɗanda za su gaje shi ɗaiɗai har mutum uku, duk da dai akwai zama na tsanaki da shugabancin ƙasar Iran ɗin zai yi domin tantancewa ya kamata ya kasance shugaba a ƙasar ta Iran. Duk da dai ƙasar Iran ɗin ta ayyana kwana 40 a matsayin zaman jimami na rasuwar shugaban juyin juya halin Ayatullahi Khamenei. A yanzu haka wasu bayanai na fita kamar yadda 'yan gwagwarmaya ke ci gaba da bincike domin sake tabbatarwa da al'umma irin halin da ake ciki. A yanzu haka dai za ku ji irin dalilai da kuma yadda bayanan sirri suka fita, har kuma irin wasiyar da shugaban ya bari domin a gaje shi akan wannan karaga. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron rahotannin da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar da wannan zance. Ai sauraro lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Wato yanzu dai ta tabbata kamar yadda muka yi bidiyo jiya a tambayoyi da aka yi na wato da gaske ne shi supreme leader, wato Ayatollah Khamenei, Allah ya masa rasuwa. To a jiya mun yi bidiyo a inda muka ce to mun ji daga ɓangaren wato daga ɓangaren ita wato Israel, mun ji kuma daga ɓangaren Amurka, so muna zuwa muna jira mu ji daga ɓangaren Iran don mu tabbatar da wato afkuwan wannan abu. So daga ƙarshe dai ga wato kafafen yaɗa labarai na ƙasar Iran sun fito sun tabbatar da rasuwarsa. Tuni ma an declare kwana 40 na wato jimamin rasuwarsa. To a wannan abu ya faru ne a jiya a wannan attack da aka kai na farko, wanda ita Amurka da ƙasar Israel suka kai wannan attack din, a inda kamar yadda muke yawan gaya muku, wato duk inda ka je akwai wato ana wato su CIA da Mossad sun infiltrating ƙasar Iran, sun infiltrating command structure na ƙasar Iran, suna na ɗan bayanan sirri kamar yadda aka yi a ƙasar Venezuela. An samu inside job, wato an samu mutane wanda suke kusanci da shugaban ƙasa, tana aka samu aka je aka ɗauko shi Nicolas Maduro. Haka suke, Mossad da CIA sun daɗe suna irin wannan abu ta yadda suke haddasar da regime kenan, wato juyin mulki ko kuma su kashe mutum, assassination da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan a ƙasar abin nan, wanda ke sun daɗe suna jiran wannan lokaci, daidai wannan lokaci. In kun ga ba a cika kai attack da rana haka ba, so an cika kaiwa da dare ko da sanyin safiya. To a lokacin suka samu bayanan sirri daga mutanensu da suke kusanci a nan wurin. Wannan abu da yake faruwa kenan. Suka samu bayanan sirri, a CIA ta samu bayanan sirri da ita Mossad, wanda aka tura Donald Trump da Netanyahu, aka ce to gafa lokaci ya dama ana jira a samu inda shi Khamenei, supreme leader, da sauran manya inda za su taru a maybe a wani meeting saboda abubuwa da suke faruwa ko kuma yaƙi da za a yi da sauransu, tunda an ga take-take Israel ta rufe kaza, America ta ce mutanen su su fice daga ƙasar Israel. Duk wannan alamu ne, wani plan ne wanda ake so a nuna wa duniya fa yanzu fa za a kai attack dan a gani. So aka yi wani emergency, aka kira Khamenei, ya kira wani emergency meeting wanda da makarabansa manya-manyansa wanda ke duk sun taho wurin. Akwai shi supreme leader, wato Ayatollah Ali Hussein Khamenei yana wurin. Akwai ministan wato tsaro na ƙasar, wato Amir Azir Nasirzadeh. Akwai kuma wato shugaban IRGC a wurin, Mohammed Pakpour, General Mohammed Pakpour, duk suna wurin, wanda duk tare aka samu aka kai masu wani attack, kuma duka sun rasu a wannan attack din da aka kai. A yanzu haka ma an naɗa sabon kwamanda na IRGC, wato Mohammed Vahidi, General Mohammed Vahidi shine mataimakin General Mohammed Pakpour, a yanzu shine ya zama shugaban IRGC. Sannan kuma akwai wani development da ya faru wanda shi shugaban ƙasar a Iran din, Har yanzu ba a san status ɗinta ba, saboda an sa mataimakinsa ya taking over, wato kula da wannan wato functions din a as long as wannan yaƙi din. So wannan ya fara raising question din cewa shi ina Masoud Pezeshkian, tunda an sa mataimakinsa, wato Mohammed Reza, mataimakin Masoud Pezeshkian, ya taking over kula da ƙasar Iran ta wannan bangare, duk da shi ba a maye gurbin supreme leader ba, wanda ke kun san akwai Guardians Council, akwai Council of Experts, sauran sai sun zauna sannan a zaɓo abu da duk da shi a supreme leader ya bar wato a wasiya na mutane uku, wanda amma sai waɗannan da Guardian Council da kuma Community of Experts sai sun zauna, sai su tantance wane ne za a abin a ciki. To wannan abu da ya faru kenan a wannan attack din. A lokacin da aka samu go ahead, CIA da Mossad suka ba da go, suka tura wa shugabannin su cewa to lokaci yayi da za a kai wannan strike din, gashi yanzu yanzu nan an samu information din suna meeting a wani command and structure, command and control structure na shi Khamenei. Wannan wurin da aka yi ikirarin an kai attack, nan ne wurin rukunin ofisoshi ne. A nan ministan tsaro yake, a nan ministan IRGC, a nan shugaban intelligence yake, a nan kowa da kowa da su Ali Shamkhani, shine sakatare na Security Council, shi ma yana cikin wannan, shi ma abin ya ritsa da shi da sauransu. To a lokacin ne sai aka bada go ahead, a inda su kuma su Israel da Netanyahu suka bada signal din cewa to akai wannan attack din, saboda an ba su an ce to gafa lokaci yayi, duk an tara shugabannin siyasa da shugabannin sojoji na ƙasar Iran, saboda haka akai wannan attack din. To wannan abu da ya faru kenan, shine aka kai wannan attack din, aka sassame su a wurin, su Allah ya masa rasuwa gaba ɗaya a wannan wurin. To amma kuma ana ci gaba da gwagwarmaya na wannan yaƙi, ana ci gaba da musaya, ana ta abin nan, duk da ita ƙasar Iran ta bada 40 days abin nan da sauransu. To wannan exactly abu da ya faru kenan, abin da ya faru kenan a jiya.
To Allah shi kyauta, Allah ya samu dace, Allah ya ji kan shugaban ƙasar Iran ɗin, shugaban juyin juya hali, shugaban Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ali Ayatullahi Ali Khamenei, wanda ya rasa ransa sanadiyar hare-hare da farmaki da ƙasar Isra'ilawan tare da ƙasar Amurkan suka yi dandazon kaiwa a ƙasar ta Iran. Duk da dai bayanai sun fita cewar wasu bayanan sirri ne ƙasar Amurkan ta samu, wanda har ta kai ga ta cimma nasara wajen kawo ƙarshen shugabancin Ayatullahi Khamenei, duk da ƙasar Iran ɗin ta fitar da sanarwar cewar ba gudu ba ja da baya, kashe jagororinta ba zai sa su saduda ba, kashe jagororinta zai ƙara musu ƙwarin gwiwa ne. Kamar yadda kuka sani, ko a baya dai an kashe shugaba Ra'isi, hakan bai hana Jamhuriyar Musulunci ta Iran ci gaba da gwabza wannan yaƙi ba, wanda muke fata Allah ya ɗora su akan waɗannan Yahudawa, ya kuma taimake su. Munafukan ciki Allah ya nuna mana su, ya kuma kawo mana ƙarshen su, ya taimaki wannan tsari na Jamhuriyar Musulunci, ya kuma sa dukkan wasu ƙasashe na al'ummar musulmi za su koyi da ƙa'ida da kuma tsari na koyarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wajen sa Ƙur'ani a matsayin constitution na ƙasa. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci, ka kawo ƙarshen Yahudawa da Yahudancinsu, ka dafa mana a cikin wannan fafutuka da muke har kullum. Masu sauraro, da wannan dai za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ku.